Kaga manzon Allah, in kai nazarin rayuwar manzon Allah da yadda manzon Allah ya tafiyar da al'amari, da yadda manzon Allah ya ajiye muna dokokin rayuwa, wallahi kai kanka ka san ba wanda ya kamata mu yi biyayya a duniya shi kai manzon Allah. Duba, ba halin da manzon Allah bai ba mu mafita ba, ba halin da manzon Allah bai nuna mana ga yanda za ku yi ba. Za a dame ka, akwai mafita, akwai mafita. In ka gane waɗansu sun gama maka kai, in ka gane akwai makirci, manzo Allah ce zauna, zauna kai addu'a. Abdullahi ibn Mas'ud na ba mu labari. Abdullahi ibn Mas'ud na ba mu labari. Yace Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya musu, ya ce musu duba, duk wanda ka ji damuwa, ka san da wani da wani, ko cikin hukuma ne, ko cikin wani ma'aikata ne, ko waɗansu jama'a ne, ko waɗansu masu ƙarfi suka gama maka kai, to duba abin da manzo Allah ya ce kai. Ke ma in za a dame ki guda, duba abin da manzo Allah ya ce ki duba. In kai addu'an ga kowane ne, she ya kare a banza. Ko bari in ga muku wanga addu'an da zan gwada muku ga, duk wanda kai ma ka dora maka addu'an ga sunanka wayo. Addu'a ne yana da ƙarfi ƙwarai. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce duba, da ka gano wani na son ya dame ni, su wani suna son su dame ni, su wani na min makirci, in ka gano ka tabbatar haka ne. Mun gane karatun ko? Cikin dare malam zaka tashi, ko a'a da safe, ko da rana, ko yaushe ne, sawan bayan sallar asuba ne, ko bayan sallar azafar ne, ko gabanin azafar, ko bayan ko gabanin sallar la'asar, ko magaruba, ko kai duba duk lokacin da ka gano za a dame ka, ofisin ka ne, ko gida ne, ko masallaci ne, duk inda kake haddace addu'an ga. Kun san abin da ke da burgewa da addu'an da zan gaya muku ga? Shi in za ka yi, manzo Allah ya baka filin da zaka sa sunan mai shi ciki. Suna na ciki. Suna. Suna. Akwai wasu shegu shaida wanga. Wallahi, wasu ɗin iska ne shaida wanga. Allahumma rabbas samawati sab' wa rabbal arshil azim, kun li jaran min fulan ibn fulan wa ahzabihi min khala'iqika an yafruta alayya ahadun minhum aw yatgha, azza jaruka wa jalla thana'uka wa la ilaha illa anta. Allahumma ya Allah, rabbas samawati sab' wa rabbal arshil azim, kun li jaran, kun li jaran min fulan ibn fulan wa ahzabihi min khala'iqika an yafruta alayya ahadun minhum aw yatgha, azza jaruka wa jalla thana'uka wa la ilaha illa anta. Da ka gano wani na son ya dame ni, ko Alhaji wani, ko Mr. wani, ko police wani, ko court, abin ga, judge wani, ko su wani, ko samari wani, ko liman wani, ko jama'a su wani, ko yaya, ko kani, ko aboki, ka gano na sai dame ka. Domin kowa na iya wanga fitina. Sai ka ce, Allahumma ya Allah, kai kaka bar a zana maka wani laya ka sa, kaka bar a zana maka rubutu ka sha, kaka bar a maka komi, doki Hisnul Muslim ka buɗe. Kaga addu'an ga ciki. Ka ce, Allahumma ya Rab, ya Allah, rabbas samawati sab', ubangijin sammai guda bakwai. Ya wa Allah, za cuce ni, na zo wurinka. Amma Allah, kai ne ubangijin sama ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Mai wanga sama, na zo wurinka.
Allahu Akbar.
Wa rabbal arshil azim, sannan ubangijin al'arshe mai girma. Sai kama Allah na tambayan ka, me ya kawo ka kake wanga jinjina? Ce Allah, kun li jaran, Allah na zo ne ka min kariya da wani dan wani. Wani dan wani na son ya dame ni, yana son ya shiga mini, yana son ya min makirci, yana min kaza. Sai ka ce fulan Ibnu fulan, wani dan wani. Kaga ana iya ba shi kadai ba ne, yana da abokai, ya tara jama'a ko? Sai ka ce wani dan wani, kun gane ko? Da su jama'an da ke tare da shi. Me kake so? An yafruta alayya ahadun minhum. Yawo Allah, kasu yi barna a kaina, kada kowa ya samu barna a kaina. Sannan Allah, aw yatgha, ko su keta haddi a cikin al'amarina. Shi yasa na zo wurinka, ni ban da malamin boka, ni ban da malamin tsubbu, ni ban da rubutu, ni ban da laya, ni ban da guru, na zo wurinka ni Allah.